Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da irin ci gaban da suke gani yana faruwa a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan saƙon masu muhimmanci wanda ya kamata a ce ka ji su. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙo mai muhimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro kowa ya tsaya ya saurara dangane da wasu al'amura masu muhimmanci da suke shirin faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Domin a halin yanzu wannan saƙo mai muhimmanci ne, haka zalika saƙo ne wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara, ba don komai ba illa abubuwan da suke faruwa a Nijar ɗin a yanzu haka. Sai dai mutane da yawa su yi ta addu'a Allah ya fitar da su daga cikin wannan hali. Wasu kuma daga cikin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu babu abin da yake damunsu, suna cikin kwanciyar hankali, masu kuɗi a yanzu haka. Sai dai mai sauraro, ka san cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, fatansa a kodayaushe shi ne talakawa su huta, ba su ringa shiga cikin wani matsin rayuwa a kodayaushe ba. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan saƙo ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai mai sauraro, ka daure ka danna mana, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mu soma da hukumar tsara aikin hajji da kuma umra ta Koho, inda a ranar jiya mambobin ita wannan hukuma a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar mai barin gado cewa da Imam Ben Ali Ben Salah da kuma shugabanta wanda mai wato kama aiki nan ba da daɗewa ba cewa da Abdallah Abubakar suka jagoranci wani taro na ganawa da mambobin kwamitin da zai jagoranci kula da ɗawainiyar alhazai a ƙasa mai tsarki ta Makka dangance da tsarin aikin hajji na shekarar bana. Taron ya samu halartar mambobin kwamitocin ɗaya wato daban-daban, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Ya'atu Mamadu.
Wannan tattaunawa tare da canza miyau da ta gudana a ƙarƙashin jagorancin magabata da mai barin gado na hukumar hajji da umara sannan da kuma sabo, ta haɗa jagorori na kwamitoci daban-daban da aka rataya ma tahiyar da arkiya ta wanda za su sauke wannan farali na wannan shekara ta 2025 a fuskar aikin hajji da umara a ƙasa mai tsarki. Mu bayyana muku da cewa a wannan tattaunawar tuni an tunatar da kawuna cewa ɓangaren abin da ya shahi kwamitin da ke kula da magana wanda ta shahi kiwon lahiya da kuma magana wanda ta shahi 'yan jarida, da ɓangaren da ya shahi tahiyar da al'amura na hukuma da ake ce ma administration a turanci. Tuntuni sun riga sun samu horo kan irin nauyi da kuma yadda za su samu su tahiyar da ayyukansu tun daga nan Yamai har zuwa ƙasa mai tsarki. Jagora mai barin gado na wannan hukuma Ben Sala Ali ya yi jan hankali a lokacin da ya ɗauki magana ga mahalarta wannan zama.
Cewa lalle yauni ne ya rataya a kanku, zaɓi ne da Allah ya muku, kenan ya kamata ku yi naku ƙoƙari na ganin kun sabke yaunin da ya rataya a kanku, jajircewa da gudanar da ayyuka cikin tsanaki da bin ƙa'idodi da kuma tunawa da cewa lalle wannan mutane daga cikin wannan ƙasa tamu nauyi ne da Allah ya zaɓe ku, zaɓi ne na Allah da ya ɗora muku wannan yauni, kenan ya wajaba a kanku na ku samu ku sabke cikin tsanaki, cikin irin hanyoyin da suka dace, ta hanyar abin da ya shafi dukan kowa nauyi da ya rataya a wuyan shi na ganin ya riga ya sabke shi. Cikin yardar Allah Subhanahu wata'ala ya taɓo da cewa a shekarar bana mahajjata kusan wato 12,800 ne daga wannan ƙasa tamu cikin 15,891 da muka yi fatan samu. Amma kuma kana taka Allah yana tashi, to zaɓin Allah shine yayyen zaɓi, shine Allah ya ba da daga cikin mahajjatanmu daga cikin mutum miliyan 26 na wannan ƙasa tamu. Amma kuma ina jan hankalinku cewa lalle sai kun sa himma, aiki ne mai yauni, aiki ne kuma da kuka ɗora ma kanku da kuma Allah ya zaɓe ku na ganin kun taimaka ma 'yan uwanku sun sabke wannan yaunin wanda ya zamanto aikin hajji da umara, ɗaya daga cikin rukunai na addinin musulunci. Kenan abu ne wanda yake tattare da ɗimbin falala, kuma abu ne da ya shahi rabo ga Allah Subhanahu wata'ala, ga Allah Subhanahu wata'ala da bawan da ya zaɓa zai samu nashi kaso a cikin wannan tahiya. Ya ce muna fatan za ku yi dukkan irin naku ƙoƙari don ganin kun sabke irin yaunin da ya rataya a kanku. Daga nasu waje, sabon shugaban hukuma ta hashi da umara, Malam Bubakar Abdullahi, a cikin huɗubar da ya gabatar ya nuna farin cikin shi bisa abin da ya shahi wannan zama da aka yi. Zama ne da zai ba da dama a tunatar da kawuna ga dukkan mambobi na kwamiti daban-daban kan abin da ya riga ya rataya a kansu da abin da ake kira a gare su, da kuma wajabcin cewa nauyi ne wanda za su sauke tare da 'ya'yan ƙasa baki ɗaya. Kenan wannan zaɓin abin alfahari ne a gare su da kuma su ci gaba da kawo tasu gudunmuwa don sauke wannan yaunin cikin yardar Allah Subhanahu wata'ala. A kula da mahajjata a nan gida ne da kuma lokacin da za a zamanto a wannan ƙasa mai tsarki. Wannan abu ne da yake da ɗimbin muhimmanci, kuma dama da aka yi amfani da ita a nan aka gabatar da sabon magatakarda na ita wannan hukuma, Malam Bubakar Abdullahi. Mu shaida ma al'umma cewa wannan zama dai ya gudana tare da kasancewar waɗannan kwamitoci su kimanin guda tara da aka rataya ma yaunin tahiyar da aikin hashi na wannan shekara ta 2025 daga babban birnin Yamai har zuwa ƙasa mai tsarki.
Babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram, Masallaci Muhammad Sani, ya ba da wata mota kyauta ruwan Allah zuwa ga gidan rediyon jihar Damagaram domin taimaka musu wajen samun wato abin da za su yi amfani da shi wajen ƙoƙarin kalato labarai na cikin jihar gabaki ɗaya, saboda sanar da al'ummar Nijar da ma duniya halin da ake ciki a yankin jihar ta Damagaram. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Maryama Nuhu daga Damagaram ɗin.
A nan fadar gwamnan jihar Damagaram ne aka gudanar da shigulgulan karɓar mota katkat wanda gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya amsa kukan ma'aikatan gidan rediyon jihar Damagaram domin ba su damar aiki cikin sukuni nagartacce. Ya hananta musu mota katkat saboda za a rattaba ta cikin kundin tarihi na jihar Damagaram, musamman ma da kuma tarihin gidan rediyon jihar Damagaram. Gwamnan jihar Damagaram ya yi amfani domin ya yaba ma ma'aikatan wannan gidan rediyo cikin aikin da suke gudanarwa cikin hazaƙa, basira da kuma ƙwarewa. Inda gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya yi fatan su ƙara limka kuzarin da suke yi akan aikinsu. A yanda yake karɓar wannan makullan mota cikin farin ciki da jin daɗi da kuma raha, shugaban gidan rediyon jihar Damagaram Kasim Mutari, da sunan magabata na koli na kamfanin RTN, ya ba da tabbacin cewa wannan mota za a yi amfani da ita a bisa hanyar da ta tace a fannin aiki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan al'amuran masu muhimmanci suna faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe. Sai dai mutane da yawa a halin yanzu sun fito sun yi maganganu Dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin zai ci gaba da kasancewa nan da wasu 'yan shekaru. Domin mutane da yawa sun bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zai iya canjawa a kodayaushe. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa babu abin da zai sa ya canja wajen aikata abin alkhairi a ƙasar, haka zalika da taimakawa matasan ƙasar Nijar ɗin da kuma taimakawa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labarai da muka kawo muku a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.